Amfani da jinin, ki amfani da jinin hailar, ki amfani da abin da kika bashi na kashin, ki amfani da fitsarin, ki amfani da sa naman da kika yi a cikin farjin naki ya kwana, kika dafa shi kika ba mijin naki da niyyar ki mallake shi, amma ya zo ya ji ya ci abin kuma ya tsanaki, ya ji a duniya babu wacce ya tsana kamar ki, domin Allah shine mai ansawa, bai yadda abin ya same shi ba. Allah ahayanan yanqalibu sihirul musdawaju fa yakrahu rajulun kulli nisa'in hatta zawjatihi. Babban malami Sheikh Wahid Abdulsalam Al-Bali yake cewa wani lokacin idan aka yi sihirin tuwala, ma'ana sihirin muhabba, aka yi asirin aka haɗa shi da niyyar an wa namiji, to sai asirin kuma ya ƙi aiki, ya juye ya koma akasin yadda aka yi shi, cewa maimakon ya so matar sai ya ji a duniya babu wacce ya tsana sai matar tasa. Ka ji fa Allah da yake dama ka yake na Allah ya ce dama wallahu ala kulli shay'in qadir, shine mai uku sai ya yadda. A can kuma wata aya yake cewa ma hum bidadina bihi min ahadin illa bi idhnillah, babu wani mai sihiri da sihiri sai Allah ya yadda, illa bi idhnillah, sai Allah ya yadda. To kaga kenan wani lokacin ki je ki kare mu. Kar ku manta muna cikin abin da muke cewa, babu da muke cewa al'asar al-aksiya lisiril muhabba, ma'ana matsalolin da ake samu, mace ta je wajen boka, ta je wajen mai kulumboto, ya ba ta maganin da ta mallake mijin, ko an ba da maganin da a mallake matar, amma an yi abun kuma sai ya juya saɓanin yanda ake so a yi, domin faɗin Allah wa ma hum bidadina bihi min ahadin illa bi idhnillah, ba wani da yake iya ba ku iya cutar da kowa ba sai Allah ya yadda. To shine fa wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Ku yi dukkan kaidan ku, ku yi dukkan makircin ku, na Allah ya fi naku, bai yadda ba ya same ku, bai yadda ba ya same ku insha Allah sai ya yadda. Shine malami yake cewa misalin Batar Wahid Abdulsalam Al-Bali yake cewa a yanan wani lokacin yamrarar zauju, yamrarar zauju bi sababi hazihi sihir, sau da yawa ainihin ma'auraci yakan yi rashin lafiya sanadiyar wannan asirin. Ma'ana an yi da niyya asirce ya higa ya faɗa kogin soyayya, tana juya shi sai inda ta ga dama ta mallake, sai abin ta ga dama tana juya shi, tana juya shi, tana yanda take so. To amma fa akasin haka aka samu kawai mijin ya kama rashin lafiya. Kaji kuma maimakon asirin ya aiki sai kuma ya kama rashin lafiya daban kuma. To ya kenan, ba haka da so ba, in ji ta fa mara lafiyan fa kenan fa. Shine Sheikh Wahid Abdulsalam Al-Bali yake cewa wa qad alimtu, haƙiƙa na yi sani ko na san wani mutum, bi anna rajulun maradin, wani mutum ya yi rashin lafiya salasata sanawat, aƙalla sama da shekaru 3 ko kuma shekaru 3, bi sababu zalika, saboda wannan rashin lafiya na, ko kuma kace wannan asiri da matarsa ta yi masa. An yi da niyya kaza, ya yi kuma aiki da ɓangare kaza. Shine yake cewa al'asar al'akasiya da sihir muhabba, ma'ana matsalolin da ake samu akasi kenan na sihirin muhabba, in an je an yi kulumbotan mallake mijin, to kuma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, sai abin da Allah ya so yake tabbatuwa, ba abin da kuka je ku yi asirin dan ya kama mutumin ba ko ya kama matan ba. Yake cewa a nan a wani lokaci kuma yanqalibu sihir, sihirin yakan juya ya ƙi yin aiki, bil akasi, a samu akasin yanda aka yi. Fa ya karahu zawjaha, sai ya ji a duniyar nan babu wacce ya tsana in ba matar ba. An masa asiri dan ainihin ta so ya so ta, ta dinka juya shi, ta dinka juya shi da danginta, ta dinka juya shi komai daga ita sai iyayenta, sai yayyanta, sai kannanta. To amma fa yanzu kuma abin sai ya juya ya zamana cewa maimakon haka babu abin da yake sai tsanarta, ya tsane ta, ya tsane ta, ya tsane ta, ya tsane ta. Shine fa malam yake cewa akasusuwa da ake samu ta yin asiri, ƴan uwa mu dinka kiyaye, musamman iyayenmu mata, ku dinka barwa Allah al'amari. Shine malam yake cewa wa haza, wannan fa natijin an jahala kasiran, wannan yana nuna wata natija ta jahilci da ya yawa minal saharati bi usuli sihiri, saboda wa'annan mafi yawan masu aikata sihiri da ainihin asalin abin da suka aikata nasu na jahilci. Allah ya kare mu. Aya nan wani lokacin kuma malam yake cewa ta'ammal zawjatin li zawjiha sihirin muzdawajan, ice sau da yawa mace takan yi wannan sihiri da ake cewa sihirin muzdawajin, ma'ana sihiri na ƙeta.
Bi an yakrahu kulli nisa'in, domin ya tsani dukkan wata mace a duniya in ba ita ba, ya tsani dukkan matansa ko sun kai nawa in ba ita ba, ya tsani dukkan dangin kowa in ba nata ba, ya tsani dukkan ƴan uwansa in ba nata ba, ya tsani dukkan ƙannanta in ba ƙannansa in ba nata ba, ya tsani dukkan iyayensa da mahaifiyarsa in ba nata ba. Ta je ta yi haka. Fai sababu zalika karahiyatu zauji li'ummihi. Shine malam yake cewa wannan kuma lokacin in ta je ta yi wannan ɗin, to sai ya haddasa wa kuma mijin babu wacce ya tsana a duniyan nan da ta yi masa wannan asirin fa dan ya so ta ya ƙi kowa ɗin, to sai ya zama na kawai babu kuma wacce ya tsana a duniyan nan in ban da mahaifiyarsa. Babu wacce ya tsana a duniyan nan ta yi masa asiri da niyyar ya ƙi kowa in ban da danginta, amma asirin sai ya juya ya zama na babu wacce ya tsana a duniyan nan in ban da mahaifiyarsa. Kai mata, wannan an cuce shi, Allah ka kare mu. Wa aka watihi, da ƴan uwan mahaifiyarsa duk ya tsane su, sai fa ƴan uwan nata. Wa amatihim, haka na ƙannan mahaifiyarsa duk ya tsane su, ya ji ya tsane su. Wa kalatihim, haka na yayyen mahaifiyarsu ma ya ji ya tsane su. Wa jami'u zu rahmatin minan nisa'i, da kuma dukkan wasu ƴan uwa na dangi ya ji ya tsane su in banda natan. Allah ka sawwaƙe. Sai na huɗu malam yake cewa ahayana wani lokacin kuma akan yi sihirin, matar takan yi shi, yan kalibu sihiri, sihirin ya juya. Ma'ana wannan sihirin kenan, sihirin muzdawaju, ma'ana wannan sihiri da malam yake cewa sihirin keta da mace za ta yi. Fa yakrahu rajul, sai namijin ya ƙi kullu nisa'in, dukkan mata ya ji ya tsane su, hatta zaujatahu, har matar ta sama abin an juya ta je ta yi asirin da niyyar so ta, amma ya ji ya tsane ta, ya tsane ta, maimakon san da ta yi dan shi, to yanzu kuma ya tsane ta, ya tsane ta, ya tsane ta. Sai a kuma shine malam yake cewa wa qad alimtu, haƙiƙa na sani, bi halatin, a wannan halin, min hadhal qabili, na san wata ƙabila, hatta idza hatta har sai da ya kasance inna zauja, shi namijin, kariha zaujatu, ya ji baya son matarsa, waɗalaƙaha, kuma ya sake ta. Yana sakarta, to shine malam yake cewa fa zahabat, sai ta tafi, zaujatun, ma'ana matar ta tafi, ila sahiri, zuwa wani ainihin ɗan sihiri kenan mai asiri, marratan ukura, a wani lokaci na daban ta tafi wajen wancan mai sihiri, liya fukka laha hadha sihiri, domin ya warware mata wannan matsala da aka yi mata asiri, domin me an mata asiri mijinta ya sake ta. Walakin na sai dai kuma da ta jefa na fuji'at, sai ta tarar wannan bokan da ya kulla wannan maganin ko wannan asirin ya mutu. Kaga kenan ta je ta bashi kuɗi ya yi asiri, amma sai aka yi rahin dace, sai asirin ya dawo kanta kuma. Ka ji fa wata sabuwa, ta ce to bari in koma wajen sa ya je ya warware. Tana koma kuma ita ta tarar shi wannan bokan da ya haɗa asirin ya mutu. To kaga asiri ya zama wajibi, ta yi amma ya dawo kanta, ta je a warware amma malamin ko bokan ya mutu. Lalle wannan ya daidai da Bahaushe yake cewa mai gina ramin mugunta wala Allah kai ne za ka faɗa baka sani ba. Ƴan uwa, ku dinka bibiyan mu a Fadimatu Herbal TV a YouTube fa kenan, ko ku kira ni Dr. Muhammad a 070 3094 5511. Ku dinka subscribing kuna channel domin ku samu lada, ko ku zo cibiyar mu.